Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan muna lafiya. An tambayi wani yaro dangane da addinin Musulunci akan yanda mutane suke ganin addinin Musulunci addini ne wanda ba shi da kyau, addini ne na tashin hankali da ainihin makamantansu. Shi ne sai aka ce mishi me zai ce dangane da wannan batu. Sai ya maida tambayar da shi wanda ya tambaye shi akan
If Islam is true, why are some Muslims bad?
Can I ask you one question first?
Go ahead. What is it?
If a patient ignores the doctor's prescription, is it the doctor's fault?
No?
Exactly. Don't judge Islam by Muslims. Judge Islam by the Quran and the Prophet.
Subhanallah. So what's today's lesson?
The problem isn't the guidance, it's whether we follow it.
Idan likita ya ba mare lafiya magani, sannan kuma mare lafiyan nan sai bai yi amfani da maganin yanda ya dace ba, likitan za a zarga ko a'a kai da aka baka maganin za a zarga? Ya ce to haka ya kamata ka kalli Musulunci, haka kuma ya kamata duniya ta kalli Musulunci. A Musulunci ana kallon Alƙur'ani ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani maganan Allah, Manzon Allah shine kuma ma'aikin da aka aiko da Ƙur'ani. Ya zo ya isar da saƙo. So ya rage ga waɗanda suka yadda kuma suka amshi saƙon su bi daidai umarnin da aka ba da su bi daga cikin Alƙur'ani ɗin da kuma shi wanda ya ba da saƙon, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya bi abin da Ƙur'anin ya ce da kuma bayanan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a matsayinka wanda kai ba musulmi ba ne, misali kake kallon musulmi yana yin wani abu wanda kake ganin a tunaninka ba yana yin musulunci ne, ko musulunci addini ne na zalunci, na cutarwa, na kaza, na ta'addanci, to I will advise you, tunda duk musulmi ya yarda cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya aiko da Qur'ani, so ka je ka karanta manual ɗin da aka ba Manzon Allah ya kawo ma al'ummar musulmi, shine Alƙur'ani. Sai ka duba ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, shin masu cewa su musulmai suna bin abin da wannan littafin ya ce, kuma suna bin yanda shi wanda aka aiko messenger ɗin kenan? Domin akwai abubuwa da ya nuna ma mutane practically yanda za su yi. Sai ka duba ka gani, shin suna yin abin da ya ce su yin dangane da saƙon da aka aiko shi da shi? Domin it is believed cewa bai canza komi ba, bai ƙara komi ba, bai rage komi ba. Ina maganan shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato shi wanda aka aiko da saƙon kenan. Ba abin da ya rage, ba abin da ya ƙara. Manual ɗin da ya zo da shi cif cif ya zo da shi, ya yi kuma practically wa'insu abubuwan domin mutane su gane. Lokacin da yake karanta ma mutane manual ɗin, abin da ba su gane ba sukan yi mishi tambaya cewa yaya, yi mana fassaran wannan abun domin a gane. Ba shi da bambanci kaman wanda ya ƙera rediyo sai ya ba da manual ɗin rediyo ɗin. Kaga shi ne kaɗai zai iya maka bayanin yadda wannan abu yake. To haka Musulunci yake. Aka ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya fi kowa iya zance, ya fi kowa sanin komi, ya fi kowa iya komi. Haka Allah ya tsara abin shi, ce je ka yi ma mutane bayani. Saboda Allah, wannan tambayan da aka ma yaro da amsan da ya bayar, ina so wanda ba musulmi ba kullum ya riƙa kwatanta musulmai da kuma musulunci, domin musulunci daban, musulmai daban. Ba wanda yake aiki irin na ainihin musulunci sai wa? Sai musulmi. Ina fata a fahimci haka. Ba wanda yake aiki irin na musulunci sai musulmi, ma'ana wanda ya riƙo da asalin littafin Allah, shine Alƙur'ani, kuma ya bi yanda Manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan shine, kar ka daɗa, kar ka ƙara. Idan ka ga mutum ya ce shi musulmi ne amma yana yin abu contrary dangane da abin da yake cikin ainihin manual ɗin, wato shine Alƙur'ani, to ka ce a'a, ka dai faɗa kai musulmi ne a baki, amma abin da kake yi is contrary da abin da kuma ainihin Manzo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. To ina ganin aka yi haka za a zauna lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.